Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Comrade Usman Hussein Rafuka, ba shugaban ƙungiyar Arewa Youth Support in Politics reshen jihar Katsina. Alhamdulillah, mun ji lakca ta gabata daga bakin dakta, ko in ce wakilin Dr. Ahmad daga Jami'ar Koro ta Kaduna, da kuma Alhaji Mahdi Shehu, shugaban wannan kwaleji ta Dialogue. A cikin lakcar shi ya gabatar da hikayoyi wanda duka hikayoyin nan kaɗai mu ɗauka mu ƙara da maganganun da dakta ya ba da shawara, hikayoyi ne masu matuƙar amfani, musamman yadda yake bamu da irin dabbobi na daji da na gida. Tambaya ta nan shi ne, mun san cewa Alhaji Mahdi Shehu a jihohin Arewa, especially ka ɗauki jihar Kaduna da jihar Katsina, za ka ga cewa yana da matuƙar tasiri wurin ba da gudunmuwa ka harkar sadarwa, ko in ce gaba ɗaya computer technologies. A jihar Katsina mun san yana da Dialogue makamanciyar irin wanda yake da su a Kaduna, wanda mun san cewa yana takarda ta fita, gwamnati ta nema a sayar mata da wannan wuri, kuma aka sayar mata shi. To har yanzu mun yi tunanin cewa za mu ga gwamnati ta ci gaba da irin wannan horaswa ga wannan wurin domin samun ci gaba ga matasanmu masu tasowa a jihar Katsina. Amma har yanzu sai muka ga saɓanin haka, da an yi abu mai mahimmanci na ilimi a wurin. To muna so mu ga irin yadda Mahdi Shehu zai ƙara karkata a jihar Katsina, saboda mun san cewa a cikin Dialogue ɗin nan aka yi kwana 100 wanda aka yi ma laƙabi da kwana 100 da laƙu suka tsaya aka yi wannan gwamnati domin a kawo da irin wannan ci gaban, wanda an ce kada maudu'in ya canza daga wannan gabai. Amma mun san cewa bai train wasu abubuwa da ba a yi ba, wanda da su aka shirya abu ya sanya suka ƙaurace, suka zo suka gwada cewa ga abin da ya kamata a yi ma al'umma, ba wancan abun ba. Tambaya ta anan shi ne, shin ya ba gwamnati shawara ne irin wannan take duba da irin wannan wuraren, wanda in muka kallo da cewa makarantun firamare a jihar Katsina, sakandare, wuraren shan magani ko an san magani a jihar Katsina sun lalace, wanda wayannan mutanen ko dabbobin su ba za su iya kyautawa a wannan wuraren ba? To muna so da Allah, yanda wancan lokacin mun san da shi aka yi kuma muka yi uzurin, yanzu ya hito ya gai gaske wanda ya zo da ƙalubale a ciki. To muna so ya ƙara ba da himma wannan ɓangaren ganin an kawo wani ci gaba, wanda mu muna da cewa in ya faɗi ne mun sani kuma muna gani, yin ko rashin yin ya rage daga gwamnatin jihar Katsina. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ai ba ansa tun daga Katsina kake. Duk wanda ke daga Katsina ba sai ya ba shi ansa ba. In ana yin daidai ka sani, in ba a yin daidai ka sani, waye ba daidai ba ka sani, waye daidai ka sani. Muna fata Allah ya mu dace.